An shiga jimami a garin Lakwaya da ke ƙaramar hukumar Gwarzo sakamakon kisan wani bawan Allah mai suna Usman Mani, wanda yana daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su a unguwar Zirin Mahauta tun a watan Disambar shekara ta 2025. Bincike ya nuna cewa masu garkuwa da mutanen sun nemi kuɗin fansa har naira miliyan 6, daga bisani kuma suka ƙara neman naira miliyan 3, duk da cewa iyalan marigayin sun biya kuɗin fansan kashi da kashi. A ziyarar da na kai unguwar Zirin Mahauta, iyalan marigayin sun bayyana cewa duk da ƙoƙarin da suka yi na tara kuɗin fansa, hakan bai hana masu garkuwa aikata wannan mummunan ta'adi ba. Mahaifiyar marigayi Usman Mani, Hajiya Rabi, ta bayyana cewa ta karɓi ƙaddarar Allah tare da bayyana cewa ta yafe wa mamacin.
Tsakanina da shi shi albarka, Allah sa aljanna ce makomar shi, Allah sa aljanna ce makomar shi, Allah sa aljanna ce firdausin shi. Abin da ya bari kuma Allah ya raya tsakanin shi da ƴan uwan shi, Allah shi mashi albarka. Allah sa a kwanta kabarin shi lafiya. Bai ɓata kowa rayuwa ba, kowa bai ɓata mai rayuwa. Daidai muka jira su haka.
Malama Aisha ita ce matan marigayi Usman Mani, ta bayyana yadda ta shiga alhini bayan riskar mutuwar mijin nata.
Mijina ne na haihu da shi. Bayan tafiyarsa na tunanin abin da ya faru da shi. Bayan tafiyarsa na shiga yanayi na ba tare da ina cikin hayyacina ba. Kullum bana daɗin rayuwata saboda bana tare da shi. Akwai 'yan uwan suna kwantar min da hankali a bisa ba ɗan uwansu kuma sun taimaka min. Na ɗauki al'amari babu daɗi a rayuwata tare saboda ba ni tare da shi, kuma an raba ni da shi, ga iyali tsakanina da shi, ‘ya'yana biyu, sai kuma ciki yanzu ina da shi. Yana kyautata mini fiye da yadda yake mini tsakanin shi da Allah. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa aljanna ce makomarshi, abin da ya mishi Allah ya kai mishi ramin kabarin shi.
Kafin rasuwar marigayi Usman Mani, al'amura da dama sun auku tsakanin 'yan bindigar da kuma ahalin wanda aka sace. Malam Bala Zurin Mahauta ƙani ne ga marigayin, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Eh, mun tattauna da su dan Allah, suna cewa miliyan 9 tara za mu ba. To muka ce wallahi babu, ba kuɗi, ba mu da komai. Mai gare mu ga bana shekara ga shekara. Suka ce fa ba magana nan. Kawai miliyan 9 tara nan shine sai an kai ta. Ƙarshe dai suka dawo suka ce haɗa musu miliyan 6. Ranar Juma'a mu kai kuɗin farko. Misalin ƙarfe 5 kenan. Eh, dan a dai muka yi sallar la'asar. Sannan ya ce mana ya tashi. Kawai mu lokacin muka zartar ga kuɗi dan Allah ba wanda muka gaya ba. Muka je muka saboda muna buƙatar sako mana. Yanzu duk abin da ake ciki sun rage mana, an kyala maganar mashin kai masu miliyan 3. Lalle lalle a kai masu kuɗin, in ba haka ba za su kai su. To shine muka ɗan tattarkata, muka ɗan nema da haka gun jama'a da taimako da sauransu dai, masu ɗan taimaka mana suna taimaka mana. A gani suna ta taimaka mana, muka haɗa miliyan 3. Sai ce to gaba ɗaya ku kawo wayoyin ku. To dama shi a wai tana nan kuɓi, to ta dama da ita ake magana. Ya ganta tana aljihuna. To kawai sai ce to duk ku kawo wayoyin ku. Sai na ce mai waya za a baka? Sai ya ce i. Sai na ce ba zan ba da wayata. To maganar da aka yi kenan, sai muka kama hanya muka tafi.
A ɓangaren Alhaji Abdulsalam kuwa, ɗaya daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su wanda Allah ya nufa ya samu damar kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutanen. Alhaji Abdulsalam ya bayyana yadda aka yi tun daga ranar da aka ɗauke su a watan Disambar shekarar da ta gabata da irin wahalhalun da suka fuskanta a hannun masu garkuwa zuwa har lokacin da aka kashe marigayi Usman Mani. Ya ce duk da cewa iyalansu sun biya kuɗin fansa kashin farko da na biyu, hakan bai hana masu garkuwa da mutanen ci gaba da tsananta musu ba. Alhaji Abdulsalam ya ce bayan an karɓi kuɗin fansa na farko da na biyu, sai masu garkuwar suka canza musu wuri, inda aka mika su ga wasu sabbin masu garkuwa da niyyar su ma za su sake neman nasu kuɗin fansan kamar yadda na farko suka yi. Ya bayyana cewa wannan canjin wuri ne ya ƙara tsananta halin da suke ciki, inda daga bisani yawan duka ya yi sanadiyar ran marigayi Usman Mani, lamarin da ya razana sauran waɗanda aka yi garkuwa da su. Alhaji Abdulsalam ya ce bayan rasuwar ɗan uwansa, Allah ya bashi damar kuɓuta daga hannun masu garkuwa duk da haɗarin da ke tattare da hakan.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah. Abubuwan da na gani suna dama da yawa, ina ta gudu, ina ta a yinin da jiya ban da wani abu sai tafiya. Na tsinci kaina a garin Danjan Musa, Musa ne Danjan Musa na.
Ina ka nufa?
Shi Musa na taho da nan ne mu taimako dai ga jama'a tun daga Danjan Tsohuwa samu naira 150. Na zo Danjan ku gari na samu naira ko 220. Kuɗin da suka haɗu suka zama 420. Ƙarshe yanayin ma da na shiga mutane suna ganin sutura da ke jikina. Kowa ya ji tsoron kamar ma ba za a iya bari na hau mota ba. Na ce kai kun ji ni abin da ke faruwa gare ni. To suka jajanta mun, suka yi mun Allah kiyaye. Na kawo kuɗi na baya ce 400 na mai mota ce a ya yahe mun nan shine aka kira yan uwana ake shida musu gari. Allah ya saka da alkhairi. An kula da ni yadda ya kamata. Alhamdulillah.
Sun dai gwaggwada ne, kuma an yi min ƙarin ruwa, an ƙara min jini da kuma sauran magunguna. To alhamdulillah, na dai gode Allah yanda ya sa ni na je wannan guri na ga wannan ibtila'i, kuma ya tsame ni daga cikin, na godiya gare shi.
Yanzu haka dai Alhaji Abdulsalam na ci gaba da karɓar kulawar likitoci a babban asibiti na ƙaramar hukumar Gwarzo tare da 'yan uwa da abokan arziki. Mai unguwar Zirin Mahauta ya tabbatar da cewa an kira shi domin ya je ya ga gawar marigayin ko ita ce, kuma ya shaida hakan yayin da ya riski wurin, lamarin da ya sake tayar da hankula a yankin.
Muhammadu ya kira ni yake tabbatar man da mu je mu gano wata gawa a Tsamiya Mai Randa. Mu je mu ga an ce an zo an yadda wata gawa, amma a kuɗi mu je mu gano ko da namu ne mu dan ɗauko shi. A gaban ƙasa a gwiwa ba na taya na ɗauki wani aboki na muka tafi, ba mu wanda na ga a garin mu gaskiya. Saboda kada hankalin mutane ya tashi. Ina zuwa dama ina so kana ga Malam Mani ne. Dan wannan gawa ta bace.
Lamarin ya sake nuna irin barazanar rashin tsaro da ke addabar al'ummomin karkara a jihar Kano. Sufyan Halil Getso, Premier Radio.